Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilimantar ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawaye Na wanda Balkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun ji zuwan abokanan Bombi da sai dai bai kalle su ba, idanun nan a lumshe suka nemi gu suka zauna. Manni ya zunguro shi, "Me yake faruwa mutumina?" Ya ja tsaki ya miƙe zaune, "Yau daɗi ne ya yi mun yawa." "Gaya min, bani labari," Kamal ya ce da shi. Ya yi murmushi, "Ai kaji komai naku na mata ne, kun san ni babu wannan a gabana. Amma kuma na ga kamar ka faɗa tarkon mai neman taimako ko? Ko za ka ce mun ba haka ba ne?" Ya faɗa yana kallonsa. "Me yasa ka yi min wannan tambayar? Tunda na ga ana haɗawa kana warwarewa, ba ko zaren kake ɗinkawa a gurin ba?" Kai tsaye ce, "Eh, amma kai sai ka bari ranar da na gama nawa ɗinkin sai ka sa kai. Lala, ina tsoron naka ɗinkin." Bambi ya ce, "To ka bari, hula ce, idan na sa na cire sai ka ɗauka." "A ai ta manya ba a iya ɗaukar ta, kaina bisa wuyana. Kamal, ni zan wuce." To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Nazma, ki gaya wa Bambi ina son ka kai kanka ga kakana. Na yi azumi, na yi na filifilin dare, na roƙi Allah akan ya ba mu rinjaye a kansu. Shi yasa nake da tabbacin zai dube mu, zai tausaya mana saboda ka damu da ni. Yi bala'in kaskantar da kansa, "Ke kanki kin san a mai laifi nake. Haɗuwar mu ta farko da ke na je ne na yanke muku ta gidanku ko? Na biyu kuma wannan tsohon ban san kakanki ba ne na sa aka kama shi. Yanzu ki gaya min ya za a yi a bani aurenki a gidanku?" Ta yi shiru tana nazarin maganganunsa. "Ya kika yi shiru?" Ta sauke ajiyar zuciya. "Duk ranar da ka je ka ba shi haƙuri zai haƙura. Zancen yanke wuta kuma laifin gidanmu ne da ba sa biya. Eh, zan yadda kika ce, amma ina so za ki je ki gaida Aisha matar yayana. Kina ganin za ki iya zuwa?" Ta jinjina kai. "Zan je na yi wa Farida maganar, za ta san yadda za ta yi na je." Ya yi murmushi, "Na gode ruhina." Sai ta ji kunyar kalmar da ya faɗa, ta rufe fuskarta da tafukan hannunta. "Nasma, wannan kunyar ba za ta bari ki nuna min yadda kika damu da ni ba. Don Allah ki buɗe ido ki kalle ni, please." Da sake ƙara ƙaimi gun rufe fuskar, har yi mata sallama ba ta iya buɗe ido ba. A wannan dare duk motsa wadda ta yi sai ta jiyo muryarsa yana ambaton ruhina. Ta yi ta juye-juye tana jin zuciyarta ta farin ciki. Tana son Bombi, ta rasa irin masifar son da take masa. Ya Allah, ko babu alheri a cikin lamarina da shi, ka juya shi ya zamo alheri, amin. Wani abin mamaki, Anas bai cika shiga abin da bai shafe shi ba, ko a gidan nasu ra'ayinsa ya bambanta da kowa, sai dai in ya so wani fannin akwai rashin ji. Bambancin halayyarsa da ta Bombi kaɗan ne. Yau kam sai ga sha mai da hankali yana jin hira wasu samari waɗanda daga gani sun ci sun tada kai. Duk da ya gama gyaran a daidaita sahun nasa, sai kamar bai gama ba cikin sauraron su Bombi da yake cewa, "Iceman, zan gigita hankalin manyan unguwa. Game ɗina dab yake da yin nasara." Iceman ya ce, "Yarinyar na ga ta yi, ba ta da makusa, ga ta da natsuwa, me yasa ba za ka so ta ba? Wai ka san muradina." Sai ku Iceman ya ce, "Kai ko me yarinyar nan ta yi maka da ba za ka aure ta ba, alhalin kai ne ke gaya min yadda take son ka?" "Ai duk lokacin da kake roƙona akan na sota, to kana rage min kimaka. Taso mu tafi." Suka shige wata dunkulalliyar mota ƙira jibja.
Bayan jin wannan hirar sai ana zaji gabansa na faɗuwa. Bai ɗauke kai daga kallon su ba har sai da motar ta kule, ya miƙe ya shiga tasa motar. Yini ya yi ciro jikinsa ba ƙwari, ya kasa mance su Bombi. Allah ya tsere da yarinyar mutane, amin. To, a ɗaya ɓangaren shi kuma Garzali, bayan Nazma ta yi masa wannan rashin mutuncin, su kuma yaran gidan suka goya masa baya, ya bi bayan kaka yana yi masa rantse-rantse akan Nazma ce ta yi masa haka. Kaka ya kira ta ya yi mata faɗa sosai, ta yi lankam tamkar ta ji. To bayan kwana 2 ta zo za ta wuce, yana son nuna musu cewar yanzu sun daidaita. Haka yasa ya ce, ke taimaka min da ruwa zan yi alwala. Wannan karan ma bata musa ba, kowa ya ɗib don ya san yau ma babu abin da zai sa ta fasa aikata abin da ta so. Cikin mintuna 2 sai ga ta da buta. Da sauri Bazma ta rufa mata baya, ita ma sai ga ta da tsuguna kamar za ta yi alwala. Gab take da Garzali, ita kan Nasma sai ta koma gefe ta zauna. Yana murmushi, fuska ya fara wankewa. Zambure miki yana ihu. Da sauri Bazma ta ɗauke butar tasa ta kifa turmi a kai ta tura wadda ta ɗauko gabansa. Mai unguwa na Malle sai fito a sukwane ya riƙe shi, kai lafiya? Gaba ɗaya suka haɗa baki, wai don an ce ga Nazma nan kawai ya sa ihu. Wallahi ƙarya suke, ruwan attarugu ta kawo min na yi alwala da shi. Sai na Malle ya sake shi, ya ɗauko butar ya ɗan tsiyaye ruwan a hannu har yana kurɓa. Ya yi tsaki tare da balbale shi da faɗa, ban ji komai cikin ruwan nan ba, daman kaka ya ga min irin shashancinka, yau gashi ni ma ka gwada mun. Fu ya bar gun yana faman faɗa. Gaba ɗaya suka ɗau tafi. Nazma ta matso kusa da shi, wallahi idan baka rabu da ni ba sai na mai da kai abin kwatance a gidan nan, baka san ni ba ne. To tun daga ranar in tana guri baya zuwa. To Bambi kuwa Farida da Nasma suna sauka daga adaidaita sahu yana yin fakin. Cikin ƙasƙantar da kai ya gaida Farida. To ga ƙanwata, please ka kiyaye kada ta daɗe, kaga asibiti na tambaya. Yayanmu kada ki samu damuwa, ki ba mu awa 2 zuwa 3 zan dawo miki da ita, ko kuda ban bari ya taɓa ta. Ya ƙarasa zancen cikin sigar wasa. Kuɗi ya ɗebo masu yawa ya bata ta karɓa tana faman godiya ta juya ta tafi. Kamar daga sama ya ji ana kiransa. Wanda ya gani ya yi saurin buɗe mata motarsa ta shiga, hakan ya yi daidai da ƙarasowarsa. Yau na ƙara gasganta zancenka. Bambi ya yi murmushi, daman na gaya maka wannan awarwaron ya fi ƙarfin hannunka. Suleiman ya jinjina kai, tabbas yau na ga zahiri, sai dai na ce Allah ya raba ta da sharrin zamani. Wani kallo Bambi ya watsa masa. Ya so ya ce su gaisa da Nazma sai dai bai ga fuska ba. Maimakon haka ma shigewa ya cikin motar. Sai gani na biyu, kallo yana saƙa da warwara. A kwanakin nan ya rasa inda aminin nasa ya sa gaba. To sun ɗaya nisa cikin tafiyarsu motar ta yi shiru, ya dube ta ta wutsiyar ido ya ƙunshi dariyar mugunta a ciki. Wannan tsoron duk sai na goge miki shi nake ƙasar miki da zuciya da suna. Ya ce a zuciyarsa, dab da za su ƙaraso gidan ya gangaro gefen titi fakin ya daɗe yana kallonta kanta na ƙasa. Kaɗan ya rige ta shiɗe saboda tsoro, tarin tsaye don ta gam jikinta na rawa. Ki haƙuri, na kasa sarrafa kaina Nazma, son ki ya min yawa, ki haƙuri. Wasu ƙwayoyin hawaye suka dinga ɗigowa daga idanunta. Ya salam, me yasa? Da kasa magana. Sai kai hannu ya riƙe kunnuwansa, da ɗan ɗago idanunta a hankali. Ya ce, in ci gaba ko? Da kaɗa kai alamar a'a, to na gode. Ya saki kunnensa, sai tattara hankalinsa gare ta. Antina tana da kirki, please in mun je ki saki jiki, ko da yake ke ma za ki shaida hakan, tunda kun taɓa haɗuwa da ita ko? Ya daɗe yana ƙwarara mata gwiwa tukunna ya ja motar. A haraba gidan suka yi fakin, shi ya fara fitowa ya buɗe mata motar. Sai Aisha ta fito cikin shigar kamala, har na da rai.
Ta riƙo hannunta suka shiga ciki har sai da ta zauna da ita ta zauna a gefenta. A daidai lokacin Bambi ya sawo kai ya zauna kujerar da ke kusa da Nazma. Aisha ta dube shi, sun yi matuƙar dacewa da juna. Ta sauke ajiyar zuciya, ya Allah, na roƙe ka, ka juyar da wannan lamari ya zamto na gaske, ka jarrabi Bambi da soyayyarta, kada ka bashi ikon zaluntar wannan yarinya, don gaba ɗaya tausayin Nazma take ji. Yarinya kalar tausayi ce, yarinya ce mai sanyi. Ta dube ta cikin raunananniyar fuska. Nazma, ga ƙani na nan, ki dinga tarerayarsa kina lallaɓa shi, amma kada ki yadda da soyayyar zamani. Sai ta dubi Bambi ta yi murmushi ta ci gaba da faɗin, shi ɗan lele ne, abu kiris aka yi masa sai zuciyarsa ta ɓaci, gashi da saurin ɗaukar fansa. Bambi ya ɗan yi turus cikin watsuwa Aisha wata uwar harara, sai ko ta sake ɗaura fuska. Don haka ki yi taka tsantsan, ki guji abin da zai ɓata masa rai, kuma ki daina zurma soyayya. Matan zamani zurmawa kuke yi, ba kwa gane mai son ku na gaskiya da mai yaudarar ku. A ƙarshe in sun sami biyan buƙatar su, mu suke bari da nadama. Bari in kawo miki ruwa, na bi na cika ki da surutu ko? Sai ta miƙe ta nufi kicin. A dole Bombi ya bar gidan da Nazma. Ya san idan aka jima ana jan wannan zaren to za ta farke masa laya. Sai ga Aisha ta dawo riƙe da tire, kayan lemu ne ciki a ciki, ta ajiye a gefe ta zauna. Ga wannan, ki jika makoshi kafin na ƙarasa girki ko? A karo na uku ta sake dubansa, sai faman yaƙi yake yi wanda ya fi kuka ciwo. Handset ɗin shi ta haururi, ya ɗauka ya kara a kunne. Hello? Ok, ba ni minti 2, ga nan tahowa. Ya mai da waya aljihu ya dubi Nasma, taso mu tafi. Aisha ta yi saurin dubansa, ban gane ba, Bombi, me ya haka? Tafiya za mu yi, ai da na kawo ta gunki ba ke kika saka ni ba, ganin dama na yi. Ka bar man ita, ni an jima sai na maida ta. A ba zan iya ba, ki tashi mu tafi, Farida ce ke kira. Adajin haka zambur ta miƙe. To tsaya Nasma in zo. Ba mu buƙatar komai naki. Suka yi waje ta rufa musu baya. Da sauri ya ba ta izini ta shiga motar ya kulle ƙofar. Ya dubi Aisha cikin muryar raɗa, wallahi banda ke ba mai yi min wannan abu. Ya juya ya shige motar ya fisge ta da ƙarfi, da sauri ta yi tsalle gefe. Ikon Allah kawai ta ce da kaɗa kai ta koma ciki. To, Nazma ke cewa ya Anas, sati 2 kenan har yanzu ban ji daga gare ka ba. Ya Anas, ka ce ci rayuwata, kada zuciyata ta buga, dan Allah. Garinsa ido ya buɗe yana jin kalamanta tamkar tana huda masa zuciya da kibiya mai tsini. Ki haƙuri Nazma, mu zamo masu biyayya ga iyayenmu, ki je mu yi ta addu'a, in ba alheri bane sai Allah ya canza da wani. Ta katse shi ta ce, abin da nake hangowa alheri ne, shine kawai zaɓi na. Yi bala'in raunana murya, yana son ya lallashe ta ya ce ta so shi, ya fi buƙatar ta fiye da kowa, ya fi son ta fiye da kowa, yana rayawa ya fasa asirin zuciyarsa. Ya raunana murya, sau tari fa abin da muke so sai ka ga ba alheri bane a gare mu. Zaɓin Allah shi za mu nema. Bayyana wannan abu zai janyo rudani a cikin babban gida. Ke ce za ki zama ta farko wacce ke son bijirewa. Fushin iyayenki ba zai bari ki tsinci farin ciki cikin wannan lamari ba. Ya Anas, na zaɓi na zauna cikin wahala, ko da babu alheri zan iya rayuwa da shi. Sonsa ba zai bari na gano haka ba. Allah ya jarabe ni da sonsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake faman maimaitawa. Nasma, ba zan iya komai a kai ba, ba zan gaji da cewa mu yi biyayya ba. Sai ta miƙe tsaye, shi kenan ya Anas, tun da na zo na nemi taimakonka da shawara ka kaki, amma fa ka jira yi hukunci na. Bata ƙara ce masa komai ba, sai ta juya ta tafi. To a ɗaya ɓangaren yayan Bambi ke tambayar Aisha matarsa a waya.
Ke Dad ya gaya min abin da Bambi ke aikatawa, ki gaya min gaskiya, kada ki min ƙarya. Honey, ni dai ban san shi da shan komai ba, bauɗaɗɗen ra'ayinsa da taurin kansa da kasan shi da su bai ragu ba, haka ya sa mafi akasari ake masa zargin haka. To mom ta min magana, Dad ya ba ta dama ta zaɓa masa mata, haka ya janyo har yana zakinta da ikirarin zai kashe ta, haka ne? Ta yi dum. Hello, kin shiru? Ta sassauta murya, "Honey, ban san komai akan abin da ta ce ya yi mata ba. Mommy ba za ta yi masa ƙarya ba. In yaron nan bai rangwanta mata saboda ya yake bace, ai ya rangwanta mata saboda tana matar Dad ko? Eh, ta ce neman matan da ya sa gaba ya sa baya son koda zancen aure a yi masa. Haka kullum gidansa na cike da karuwai. Me yasa baki taɓa sanar da ni ba eh? Wannan shine amanar da kike kirarin zaki riƙe ta ƙanina? Ko kina ga ɓoye min shine zai tabbatar min da soyayya da kike masa? Ka yi haƙuri, ta ce cikin rawan murya. Duk ban san da haka. Saurara min. Kawai sai ya katse line. Ta shiga neman sa, duk ya kashe wayar baki ɗaya, ta zube a kujera tana kuka. Yaya Amina, Allah ba zai baki ba. Shin wace irin ƙiyayya take yi wa Bambi? Me yi mata? Gaba ɗaya tausayinsa take ji. To Bambi ne yake cewa Aisha, "Hello yayata," ya faɗa a daidai kunnenta. Bata dai ɗago ta dube shi ba saboda kada ga yanayin take ciki. Ta yi kamar bacci take. Ya migu ya zauna yana faman da dannan waya. Kiran sallah aka soma kwalawa daga babban masallaci. Ya zama dole ki tashi haka, lokacin sallah yayi. Ya dinga kwankwasa tebur a hankali. Ta buɗe ido ta miƙe zaune, ya kuwa kafe ta da ido. Gaya min, wannan ido ba na mai bacci ba ne, ya fi kama da idon da ke cikin damuwa, idon da ya kuka. Karki min ƙarya. Handset ɗin shi ta haururi, ya duba lamba yayansa ya gani, ya kara a kunne, ya yi sallama cikin natsuwa. Ya Muhsin. Bai amsa sallama ba, sai kawai ya haushe da fada, ta inda ya shiga ba ta ne yake fita ba. Tattarawa za ka yi ka koma gidan Daddy, tunda na lura baka san zuru ba. Ai arziki ba hauka ba ne. Ina sani na ɗaga maka ƙafa, amma yanzu na taki. Muddin baka yi yadda muke so ba, mu ma ba za mu faranta maka ba. Ban ga amfaninka ba Zaid. Me a cikin neman mata da shaye-shaye? Mecece ranar fitsara? To zan gaya maka, muddin kana son mu daidaita, dole ne ka zama mai kaskantar da kai a gun Mommy Amina. Ba ta da bambanci da mahaifiyanmu. Ina ƙara jaddada maka, ka kwashe komai naka ka koma gidan Daddy. In kaga ka koma wannan gida, to ka tabbatar ka ɗaura aure. Ya ja tsaki ya kashe wayar. Cikin razana ya dubi Aisha, na sani duk daren daɗewa za a yi haka. Ki gaya min me ke faruwa? Idanun shi suka ciko da kwalla. Yanzu ba ni da kowa. Yayana ne ya zame min madogara a rayuwa, yau shi ma babu. Yanzu ya zan yi? Ka yi haƙuri, ban san abin da ke faruwa ba, amma zan fahimtar da shi, in ji Aisha. To masu haro, bari mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da shawarwari, sharhi ko.